والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شيء بدأ كراتمنا الشمائل المحمدية والخصائل المصطفوية نا الإمام أبو عيسى محمد بن عيسى الترمذي. أنا مسلاتين Sabo Bauro Street a unguwar Karewa Jimeta Yola. A yau insha Allah za mu yi darasi na 21, kuma za mu tashi babu ma ja'a fi sifati kalami Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi shi'r. Babin da ya zo yana bayanin siffar maganar manzon Allah sallallahu alaihi a waƙa, ko mu ce waƙe. Abinda ake cewa shi'ir shine kalamun mawzunun muqaffan yuqsadu bizat, wato magana ce da ake aunawa wanda take da kafiya kuma ana nufin yin waƙa. Magana da aka auna kuma wanda take da kafiya. Kafiya shine ƙarshen baiti, wanda wajen Khalil bin Ahmad al-Farahidi, wanda shine kirkiro ilimin arut, wato ilimin sanin ƙa'idodi na tsara waƙe na larabci, shine min akiri sakinin ila aqrabi sakinin yalihi ma al-mutaharrik alladhi qablahu. Shine ka je ƙarshen baiti, ɗauri na ƙarshe, sannan ka yi baya-baya zuwa ga ɗauri na farko tare da harafin da aka yi wa wasali. Shine ake cewa ƙafiya, ana ake fidda rawi da sauransu. A wurin Akhfash kuma, wanda ɗalibin Khalil bin Ahmad ɗin ne Alfarahidi, shi kuma ya ce kalma ta ƙarshe kawai ita ce kafiya. Mana dai waƙa dole ta zama tana da kafiya. Shi Khalil bin Ahmad Alfarahidi shi ƙirƙiro ilimin wato waƙa ko kuma awu na waƙa, ya fitar da albuhuru shi'riya, wato aune-aune wanda awon ya ambace shi bahar baiti, sadaran waƙan gaba ɗayan ta ya ambace ta baiti. Sannan sadara ta farko a waƙan ya ambace ta sadarul baiti, na ƙarshen kuma ajizul baiti. Sannan julmoli biyu na farko yana ce musu hashau na farkon baitin, na ƙarshen kuma ya ce masa darbu, a can kuma wancan na ajizul baiti ya ce masa arut. To an ce lokacin da kafin ya ƙirƙiro wannan waƙan, shi ya shahara da ilimin nahau ne, wanda Sibawaihi shugaban nahau ɗin ɗalibinsa ne, amma sai zo ya fi shi basira a ilimi. To da haka ɗalibai sai suka watse masa suka koma wajen Sibawaihi. To sai ya ji haushin wannan abu. Kasan ba daɗi ɗalibanka su watse maka kuma su koma wajen ɗalibinka, musamman ma malamin lugha, domin duk malamin lugha yana alfahari da lugansa da ilimin da yake ɗauke da shi, ko na balaga ko na adab ko na hau ko sarfu ko makamancin wani. Saboda haka ne hankalinsa sai tashi, sai tafi Kaba, ya je yana ta addu'a Allah ya ba shi wani ilimi sabo wanda mutane za su dawo wurinsa. To shine ya je yana ta roƙon Allah a ɗakin Kaba, sai Allah ya ba shi ilimin arut. Saboda haka shine wa'azi'uhu, shi kirkiro shi. Suka ce ilmul khalili rahmatullahi alai sababuhu mailul wala li Sibawaihi. Fa kharaja al-imam yas'a lil haram yas'alu rabbal bait min faydil karam, fazadahu ilmal arud wa intashar bainal wara fa aqbala lahu al bashar. Saboda haka sababinsa shine mutane sun karkata zuwa ga Sibawaihi a ilimin nahau, kuma shine malamin Sibawaihi. Saboda haka ya ce ba zai yadda da wannan ba, shine ya tafi ya je ya kirkiri wannan wato ilimi na arudi na waƙa, ya dinga sa masa sunaye. Akwai sababul khafif, sababul saqil, akwai watadun majmu, watadun mafruq, akwai fasila sugura da fasila kubura, akwai baharul tawil, baharul rajaz, yayi buhur guda 15. Ɗalibin sai ƙara ɗaya, Akfash.
Ya ambace shi al-bahrul mutadarik. Ya kirkiro su ma'aunai wanda da su ne ake auna waƙa. Fa'ulun mafa'ilun, fa'ulun mafa'ilun, fa'ulun mafa'ilun, fa'ulun mafa'il. Yace wannan bahrul ɗari. Akwai mustaf'ilun, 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 mustaf'ilun. Bahrul rajul. Haka ya dinga yi fa'ulun mafa'ilun, fa'ulun mafa'ilun. Sosai ya sa musu kuma az-zihafat wal ilal. Wayannan tafa'il din suna iya canja. A haka dai kai kan kawai sai ya zama fanni guda. Amma fannin da littafi ƙwaya ɗaya yana iya ɗaukan wannan fanni. Shi wannan ilimin waƙan kana iya ƙure shi har bango. In ka karanta Mizanu Zahab kawai ɗan abin da baka sani ba kaɗan ne a wannan ilimi, ilmul arut. To amma tun daga nan kuma malamai saboda kwaɗayin ilimi a wajensu, shikenan sai suka zo suka dukufa kan wannan fannin, kuma shi ma sai ka karanta shi. Saboda in baka karanta shi ba kuma har yanzu da sauranka. Shine Abu Suleiman wataran ana tattaunawa akan ilimin arud, wani babban malami ne ya tsufa shekara 90. Ana tattaunawa kan fannin ilimin arudi, ilimin tsara waƙa. Sai ji kawai shi bai da ta cewa a ciki. To sai aka ji shi da daddare na hadda, yana mutafa'ilun, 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 fa'ulun mafa'ilun, fa'ulun mafa'ilun, fa'ulun, yana ta maimaita irin wannan, irin su fa'alun, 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 fa'alun. Aka ce ya haka da tsufanka? Ya ce wallahi wata ran na je wani wuri sai na samu ana tattaunawa akan wannan fanni, sai na ji ba abin da zan iya cewa a ciki. Ni jahili ne a fannin, ban san komai ba. Sai na ce fannun min alfununi la a'lamu fihi shay'a. Yanzu akwai wani fanni a duniyan nan na ilimi wanda ban san wani abu a ciki ba. Sai na ce wallahi ba zan yadda ba sai na koye shi. Shi dai fusata ya je koye shi. To duk ɗalibin ilimin da yake da irin wannan zuciya, to irin su ne suke yin karatu. In an ce baka iya ilimin gado ba, to ka ware lokaci cikin dare a jika kawai kana ta gado, kana ta karatu. In nahawu ne haka, in menene a ji kana ta yi kawai kowane fanni. To sai a waye gari ba fannin da ba za ka iya sa baki a ciki ba, sai dai a ce ka fi ƙorewa a fanni kaza, amma ba fannin da za a kawo kuma a ce wai kai baka da ta cewa a kai. To nan ne ka cika cikakken ɗalibin ilimi. Idan malami ne ka zama malami bi ma'anar kalima. Ba za a ce maka malamin hadisi kawai ba, malamin tafsiri, malamin fiqhu, malamin lugha, malamin tarihi. A'a, duk inda aka zo ya zama ka sani, sai dai ka fi zurfafawa a wani ɓangare. To wannan Khalil bin Ahmad al-Farahidi shi wannan ilimin wato hidima. To amma abin da yasa suka ce qasdan bizzat ya zama baitin an nufe shi, an nufe tsara waƙan ne, saboda wani lokacin kana iya yin magana ya ta zama waƙa, kai kuma ba waƙan kake nufi ba. Yanzu misali, Qur'ani ba waƙa ba ne, kuma huwa bi qawli sha'ir, kamar yadda kafirai suke faɗa. To amma za ka yi ɗauko ta aya kuma sai ka ga ta hau an waƙa, kamar lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, fa'ilatun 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 fa'ilatun. Saboda haka kaga ya hau an waƙa. To wannan ba a ce masa waƙa saboda baka nufi waƙa ba, kuma baiti ɗaya ne. Shi yasa suka ce ba a cewa abu shi'ir sai ya zama baiti uku, don baka isa kana magana ka kawai ka iya tsara baiti uku ba, sai dai baiti ɗaya ko baiti biyu. To shi yasa Abu Nawas wani mutum ne wanda yake ya rayu cikin saƙon Allah, amma dai mawaƙi ne na waƙa. To shi ne yake su'ul adab wa alqur'ani. Ana iya yin iktibasi da alqur'ani a waƙa, in ka kawo wani baiti sai ka ƙarisa da abun nan da ayan alqur'ani, kaman rahilu wa lastu bisa'ilin an darihim ana bahi'un nafsi ala athari, sai ka ƙarisa da wani abun nan ɓangare na qur'ani ko kuma wani ɓangare na wato ainihin hadisi. Kaga manzo Allah ba mawaƙi ba ne, amma la tu'adin nasa fi awdanihim qalla ma yur'a gharibul watani fa idza ma shi'ta aishan bainahum khaliqin nasa bi khuluqin hasani. Kaga wani ɓangare na hadisi, wannan ba a ce masa waƙa. To amma shi sai ce wannan ayan waƙa ne, ya ce khudda fil ardafi satrun min badi'i shi'ri mawzuni lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Kuma khudda fil ardafi satrun min badi'i shi'ri mawzuni fa'ilatun fa'ilatun fa'ilatun, sai ka kuma lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ya hau awun waƙa.
To wannan ba waƙa ba ne, domin wannan yakan iya zuwa maka afuwan ka faɗi magana, kamar yadda za mu karanta maza sama baya waƙa, amma kuma ya ce a nan nabiyyu la kadhib, da ya kai uku da sai ya zama waƙa. To Abu Nawas yana ɗaukan irin wayannan Qur'ani yana ɓatawa. Shine mai cewa da'il masajida wal ubadu yaskunuha wa dhahab bina nahwa ash-sharabi liyaskina ma qala rabbuka wailul lil ula sakiru bal qala rabbuka wailul lil musallin. Wai Ubangiji ta ba ya ce fa wailul lil musallin ba, azaba ta tabbata ga masu sallah. Sai ce to ka bar masallaci mu tafi wurin shan giya, domin Allah bai ce azaba ta tabbata ga masu shan giya ba, amma ya ce azaba ta tabbata ga masu sallah. Maimakon ya ƙare sa fa wailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun, masu wasa da sallah, sai tsaya iya wannan wajen. To amma duk da haka wani dan uwansa Muhammad bin Nafi ya ce ya gan shi a mafarki, sai ya tambaye shi, sai ya ce masa ya Aba Nawas, sai ya ce lata hina kunya, ce kai wannan wajen ba wajen yin alkunya ba, ka ce baban wani ba, ma'ana ka kira da suna na Alhassan bin Hani. Sai ya ce to me Allah ya yi maka? Kai dai ka rayu dai kana ta yin sheƙiyanci, ka rayu cikin sheƙiyanci, wani hukunci Allah ya maka a lahira? Sai ya ce ai Allah ya gafarta min da sababin wasu baituttuka da na yi, da sababin wasu baituttuka da na yi a lokacin da ina rashin lafiya ta mutuwa. Yace kuma wannan baitutukan suna ƙarƙashin filona. Dan uwansa sai zo ya tambayi matarsa, ya ce mata shin dan uwana? Ce kai gaskiya ban sani ba, amma dai ya rubuta wani abu, amma mu ba mu san ma me ya rubuta ba. Shikenan sai ya shiga ɗakin, sai ya je ɗaga filo, sai ya samu baituttuka guda huɗu wanda shi Abu Nawas zai rubuta. Baituka suna cewa ya rabbi in azuma zunubi kasratan falaqad alimtu bi anna afqa azam in kana la yarjuka illa musinun faman alladhi yarju al-musii'u al-mujrimu ad'uka rabbi yarhamu in kana la yarjuka illa musinun faman alladhi yarju al-musii'u al-mujrimu. Sai ya ce ya Ubangiji, in zunubaina suna da yawa to na san afuwanka kuma ya fi zunubaina yawa. Idan ya zamana ba mai tamanin rahamarka sai mai kyautata ayyuka, to shi ko mai munana ayyukan rahamar wa zai tammata? Yace ya Allah ina roƙonka ina mai ƙanƙan da kaina kamar yanda wato kai umurni, to kar ka sa na koma ina mai tabewa. Sai ce ya Allah bani da wata madogara sai dai wato ƙasƙan da kai zuwa gare ka, tamanin rahamarka, sai dai tamanin rahamarka ita kawai nake nema, sannan da kyakkyawan zaton da nake maka da kuma cewa ni musulmi ne. Sai ce da sababin wannan koma da ya zuwa ga Allah ta'ala lokacin bai da lafiya sai Allah ya gafarta masa. To kaga wannan ba abu mamaki ba. Shi yasa ba a gaggawa don mutum ya mutu, ka san shi da sabon Allah ya mutu, ba za ka ce ya shiga wuta ba. Duk kafin ya mutu ya karɓi kansa. Duk da cewa wannan mafarki ne, amma kuma lalle Allah ta'ala ghafurur rahim, yana iya gafarta mutum. Kai baka sani ba, akwai wani sirri tsakaninsa da Allah a ƙarshen rayuwarsa, Allah ta'ala ya gafarta masa zunubansa, kai kuma ka zo kana ta wa'idi cewa yana wuta ko kana ɓata shi. Mala ya ce wa fi tis'atu ahadith, a wannan babi na waƙa, irin waƙoƙin da manzo Allah yake yi, ba wanda ya ƙirƙiro ba, wanda قال كان يتمثل بشعر ابن رواحة ويتمثل ويقول ويأتيك بالأخبار من لم تزودي. حديث علي بن حجر دغ شريك دغ مقداد دغ با an cewa Aisha hal kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yatamassalu bi shay'in min ash-shi'r, manzo yana rera wani abu na waƙa, shine ma maimaita wato ainihin waƙansa, kamar waƙansa da yayi abin nan, kamar maimaita waƙansa Saran abun nan ƙasa, yana cewa Allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina wa anzilan sakinatan alaina bagaw alaina wa in aradu fitnatan abai. Ina maimaita wannan waƙan yana ainihin wato saran rami. Sannan wa tamassalu, kuma yana yin rera waƙan ma, wa yaqulu, sai ya ce wa yatika bil akhbari man lam tuzawwidi. Wannan rabin baiti ne. Wa yatika bil akhbari man lam tuzawwidi, man lam tuzawwidi, wanda baka bashi guduri ba, wa yatika bil akhbari, yakan zo maka da labarai. Wato kana zaune kawai wani abu ya faru sai a zo ana taɗa maka, alhalin baka bashi guzuri lokacin da zai tafiya ya samu waɗannan wato ainihin labaran ba. Tun a zamanin da, bare irin yanzu kan labarai a kyauta, ba sai ka ba ɗan jarida kuɗi ko wani, kowa ma zama ɗan jarida. To wannan baitin ba wai na Abdullahi bin Rawaha ba ne. Wa yatamassalu wa yaqulu kaza kaza. To wannan wa yatika bil akhbari bin Rawaha sanne ya faɗi wannan baitin ba na Abdullahi bin Rawaha ba ne, na Tarfatu bin Abd al-Ami. To ba saboda haka Tarfatu bin Abd shine ainihin ya rera wannan waƙa. Saboda haka zamirin yana komawa abin da ba ambata ba. Wa yatika bil akhbari man lam tuzawwi. Wannan ajazul baiti din ne, ƙarshen me haka manzo Allah yake. Za mu zama karanta waƙar Labi sai ya ce ala kulli shay'in, ko ba haka ba ne? Musamman a zamanin da har ana cewa zakaran Makka ko mutum zai je can jeji wanda ba su waye ba ta shara masu ita kawai. To da za kwana 3 za ka zauna kana ta ba da labarai kawai. Kaga ba haka ba ne. Sai ce wanda baka siya masa guzuri ba, wa yatika bil akhbari man lan tabi lahu batatan, wala masa guzuri ba, baka bashi guzuri ba, sai ka maka labari. Baka ce to ka zo ka bani labari mana ranan kaza, a'a, haka kawai da zo sai kama juye maka labari. To shi yasa labaran duniya kana mu'amala da mutane yanzu ba abin da baraka sani ba na labarin duniya. To wannan akwai hikima a cikin waƙan, shi yasa manzo sama yake maimaita. In ka ga yana maimaita waƙa. Hadisi daga ba haddathana Muhammad bin Bashar qala haddathana Abdurrahman bin Mahdi qala haddathana Sufyan ath-Thawri an wace inna asdaqa kalmati, mafi gaskiyan kalma qala ash-sha'ir, wanda wani mawaki ya faɗa, kalmatu Labid, shine Labid bin Rabi'a al-Ami, kalmar Labid. Idan zai yana cewa ala kullu shay'in ma qala Allah badi, ala ka saurara ka ji, kullu shay'in duk wani abu ma khala Allah in dai ba Allah ba ne ba'ilun bacecce ne, ma'ana zai gushe, zai zama shirme, shine ma'ana kullu shay'in halikun illa wajha, kowane abu zai gushe in ba Allah ba subhanahu wataala. To zan sama ya ce ba wani baiti da wani larabawan jahiliya suka faɗa na gaskiya kamar wannan baiti, ala kullu shay'in ma khala Allah batil. To amma kaga rabi da ba Allah ba zai ƙare, duk wata ni'ima kuma za ta gushe. To amma za ta bai kawo cewa duk wata ni'ima za ta. Malamin adasu, malamin waƙa kenan, su baitin da yafi kowane waƙa ma. To amma cewa kowane abu zai kare in ba Allah ba, kaga wannan babu wanda yake shakkansa. Amma su da yake ba wannan suke hararowa, suna hararowa ɗabi'u kawai irin na da Umayyatu binu Abi Salt an yi Ubangijinmu, sai ce kuma dina laulal malamatu aw hizaru masabbatin lawajadtani samhan bidhaka mubina. Ya san addinin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wani dutse ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Faddal abin nan da aka yi sulhul Hudaybiya, an je yakan kafirai bayan. Amma in kana duba masifar kawai baka duba darajar da Allah zai maka da ya jarrabe ka da wannan masifa, to ba za ka ji saukin abun ba. Sai ce to da na ga abun ya yawa sai na daina damuwa ma kawai, saboda damuwa da na yin ma bai mini amfani ba. Don ci gaba da harkokina na daina damuwa. To kaga irin wannan kana karanta sai ka bawa kanka haƙuri da irin wannan. To shine manzo sama ya maimaita wannan baitin don ya bawa kansa ai akwai daraja a cikin sa tunda a wajen yaƙi ne. Gaba haddathana Muhammad bin Bashar qala haddathana Yahya ibn Sa'id qala haddathana Sufyan ath-Thawri qala haddathana Abu Ishaq an al-Barra ibn Azib qala Qala lahu rajulun, ya ce masa afarartum an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Aba Umar, ya kai Aba Umar, kun gudu kun bar manzala sallallahu alaihi, yana nufin a lokacin hum Hawazin bin Nabi, kabilan Hawazin su suka tare su da kibiyoyi, ruwan kibiyoyi. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala baghlatihi, manzala sallallahu yana kan me? Yana kan alfadarinsa. Wa Abu Sufyan ibn al-Haris bin Abdul Muttalib, Abu Sufyan dan Haris dan Abdul Muttalib darin nasa. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya kulu, manzo Allah yana faɗa lokacin da aka tarwatse ana ruwa, nabiyyu la kadhib, ni annabin Allah ne babu ƙarya, ana ibn Abdul Muttalib, ni dan Abdul Muttalib, Al Muttalib kakansa ne. To wannan yaƙin an yi shi bayan an yi fatahu Makka, sai aka ɗunguma aka tafi, wato abin nan aka tafi ainihin Hunain, saboda Malik bin Auf ya ɗauko kabilan Hawazin. Sai bai gudu ba, yana cewa a nan nabiyyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib. Abubakar su Umar duk ba su gudu, ku zo wurina, ni ne annabin Allah ba da ƙarya ba, ni ne dan Muttalib, saboda jika ɗa ne. Saboda haka ya dinga reme ta wannan baitin har aka ji murya shi su aka kwashe ganiman da suka zo da ita gaba ɗaya. To shine ya ce, shine yake tambaya wai kun gudu kun bar manzon Allah a wannan lokaci? Yace a'a, ko mu gudu ba, sai dai abin da ya faru masu gaggawa daga cikin mutane sun gudu dai, amma Hawazin kan sun mana ruwan kibiyoyi. Talaqqathum Hawazin bin nabli, al Hawazin su ne kabila sun abun nan sun musamman na zamanin jahiliya akwai tafsirin Alqur'ani a ciki. Sai ya ce manzon sama yana ala baghlatihi, yana wa Abu Sufyan bin Haris bin Abdul Muttalib akhir bin Jana. Wannan Abu Sufyan din dan Bahru Rajaz ne, amma wanda aka yanke taf'ilansa ta ƙarshe. To ba waƙa ba ne, kawai yana faɗa ne sai abun ya tsaru ya zama waƙa. Shi yasa baiti ɗaya ba a ce masa waƙa, ana ce masa yati, sai ya zama baiti uku zai zama shi'ir. Ya yi ƙasida to aƙalla baiti bakwai ne, ba ta kai baiti bakwai ba ƙasida ba ne. حدثنا إسحاق بن منصور قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا جعفر ثابت عن أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم في عمرة القضاء وابن رواحة يمشي بين يديه وهو يقول خلوا بني الكفار عن سبيلي اليوم نضربكم على تنزيلي ضربا. رواحة بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم وفي حرم الله تقول الشعر، فقال النبي صلى الله عليه وسلم خل عنه يا عمر فلهي أسرع فيهم من نضح النبل. Wannan hadisin wa ya ƙulu shi yana cewa khallu banil kuffari, khallu banil kuffari an sabilinsa. Fa qala lahu Umar, Umar sai ya ce masa yamna Rawaha, ya kai Abdullahi dan Rawaha, bayna yaday Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Taqulu kana ce mutum ya ƙulu shi'ira, ma'anansa yana tsara waƙan kenan, ba wai yana faɗan waƙa wani ya faɗa ba, amma ya ƙulu shi'ira yana tsara ta. Shine wanda yake cewa taghanna bi shi'ri ilma anta qa'iluhu innal ghina'a bi hadha shi'ri mibdimarun. Taghanna ka raira waƙa ko ba kai ne mai tsarawa, ilma anta qa'iluhu, ko ba kai ne mai faɗan waƙan ba mai tsarawa ba. Saboda shi ma rera waƙan wani fage ne na waƙa ne. Wani ya iya ma waƙan bai iya rera ta ba, wani kuma ya iya rera bai iya tsarawa ba, wani kuma duka guda biyu. To sai ya ce masa ina wuri ne? Faƙalar Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce masa khalli anhu ya Umar, Umar ka ƙyale Abdullahi bin Rawaha, falahiya asra'u fihim, wallahi wannan waƙan ta fi gaggawan yi musu tasiri min nadahin nabli, fiye da yayyafin kibiyoyi, fiye da a musu yayyafin kibiya, a dinga musu ruwan kibiya kenan. Wannan waƙan sai ta fi tasiri a zukatansu. Umratul qada banda ma kunu ibadallahi ay ya ibadallahi, kaman Ababakarin da autuka law ajabta ila ma zan kakkarya ka zare masa ido ko baraka iya ba. Zarban yuzilu hama da yake gusar Domin shine yawma la yas'alu maulan an maula wala yas'alu hamimun hamiman yubassaruna. To da haka ba mai tambayan abokinsa ko wani badadinsa a wannan ranar, kowa ta kansa yake. Da kullum ri'in minhu yawma idhin shanun yughni. Kenan yana tsori ta su, yana masa wannan sallama wuri kawai shine khallu an sabili. In an ce khalli sabilahu, ka rabu da shi. Ana waƙa, sai manzo Allah ce aka ƙyale shi. Ai wannan waƙa sai ta fi musu ta fi wasu suna birgima. To wannan haramun ne. Mutum ya fita ya cinsa, ya dinga dukan jikinsa, yana birgima, yana harbe harbe, ya dinga wasu abubuwa na hauka. To wannan haramun ne. Duk ko irin wannan waƙen kace za ka rera su yadda za su fitar maka, za su fidda kai daga hayyacinka, bai halatta ba. Balle ta waƙan da dama an yi su kawai domin a yi tangaɗi ne, ka yi kaman kana maye, kaman ka sha giya. Duk musulunci tuhu famarintu min hadari alaihi shafal habibu fa'adani fashufitu min nazari ilai. Kaga waƙa ne wannan. Manzon ya rashin lafiya, na gaida shi, sai manzo Allah sama ya warke, sai ya zo ya gaishe ni, sai na warke ni ma saboda ganin ya warke. To kaga duk sahabbai suna irin waƙa ɗaya, ba sa zagewa dai su dai sosai, in ba irin wayanda aka san su da waƙa irin su Abdullahi bin Rawaha din ba, irin su Hassan bin Sabit. To shine Imam Shafi daga cikin magabata ya fi kowa waƙa cikin al'aimatul arba, amma yana cewa walau la shi'ru bil ulama yuzri la kuntu al-yawma ash'ara min labidi. Yace ba don waƙa yana dan taba malunta ba, zai dan in malami ne aka ce masa, an kace mawaki, sai a zo a yi taro a ce ka zo ka yi waƙa, ka rera waƙa. Yace wannan yana rage darajar malunta, ba don haka ba da sai na fi labidu waƙa. To kaga duk lokacin da malami ya zama waƙa kawai yake, to ai ya rage wa kansa matsayi. Za a ce ga wani mawaki, bari mu kira sha'iri ya zo ya yi. A ina a kira ka kai lacca dai, shi kuma wancan ya zo ya yi waƙansa in ma ta halal ɗin ne. Amma kar ka zama mawaƙi. Amma a cikin karatunka za ka dinga jefa waƙin kamar yadda Abdullahi bin Abbas da sauran magabata suke yi. Kana yi, kana jefawa, kana jefa don ya bayyana abubuwan yadda ake buƙatansu. To wannan yana da kyau. To shi sai ya ɗauka cewa in a haramin Makka ne ba a yi, kuma a gaban manzo sama manzo Allah ce ka bar shi yi, ya ci gaba da yi, ya ma ka manta da wannan abu. Amma idan aka maka ji maka rauni da harshe, to wannan ba za ka ba za in sun yi shine mai ba da amsa. Irin su hujri qala anbana sharikun an Simak ibn Harb an Jabir ibn Samura qala jalastu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam akthara min 100 marra wa kana ashabuhu yatanashaduna ash-shi'ra wa yatadhakkaruna ashya'a min amri al-jahiliyya wa huwa sakitun wa rubbama tabassama ma'ahu. Hadisi ne ingantacce, Tirmidhi ya rawaito shi da Imam Ahmad. Hadisin Ali bin Hujrin daga Sharik daga Simak daga Jabir bin Samura radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi ce jalastu Rasulullah sama, na zauna tare da manzo sama aksara min mi'ati mara, fiye da 100 ya zauna da. Wa kana ashabuhu, sahabbansa sun kasance tanashaduna shira, suna rera waƙa, wa yatadhakkaruna ashiya, suna tuna wasu abubuwa min amrin jahiliya, na al'amuran jahiliya, wato sun dinga tira waƙoƙin jahiliya da abun da ake a zamanin jahiliya. Wa huwa sakitun, yana shiru, wa rubbama tabassama ma'a, wani lokacin sun dan yi murmushi shi ma sai yayi, saboda akwai nishadi a ciki. To shi waƙar jahiliya kuma ba wai ma abin da ke cikin lamuran jahiliyan ba, shi ma zai ƙara maka tsoron Allah, domin in ka duba wasu shirme na zamanin jahiliya, irin rayuwar da ake, rayuwar dabbobi ne, sai ga musulunci ya zo ya mai da mutane masu hankali. To banda nan kuma akwai kalmomi da ake samu na larabci irin na da masu wahala. To da haka in sun zo maka a Qur'ani ko hadisi ko littattafai, baka da matsala, dama ka riga ka san su, ka haddace su. To sai su zo in sun zauna sai su dinga tina irin waƙan Imru da Qaisi, irin su waƙan su Zuhair bin Abi Sulma da sauransu, irin su Kifa nabki min zikra habibin wa man tuqiha wal miqratu lan ya'fu rasmiha lima nasajatha min janubin wa sham'al, irin baka sahibi lamma ra'a ad-darba dunahu wa aikana anna lahiqani bi qaisara fa qultu lahu. Nan kuma akwai tina abubuwan da suke faruwa na jahiliya, irin fasikanci da suke yi da alfahari da suke yi da fasikanci. Una antara wasuyufu ka annaha ashdanu bi'rin fil labani al-arhami yad'una antara والرماح كأنها أشتان بئر في اللبان الأرحم يدعون أنتر والسيوف كأنها لمع البوارق في السحاب المظلم. كيف التقدم والرماح كأنها برق تلألأ في السحاب أنها غوغا جراد في الكثيب الأحيل. ما زلت أرميهم بصغرة نهره ولبانه حتى تصلبر بالدم وشكا إلي بأبرة وتحمحم. لو كان يدري ما المحاولة اشتكى ولكان لو علم الكلام قبلني مكلمي ولقد شفى نفسي وأبرأ سقمها قيل الفوارس ويك أنت أقدمي. Da makamancin wannan duk malamai suna karanta shi, amma ba lallai a lokacin da ake karatu a dinga faɗansa ba. Sai ta maka karatunka ya fassara maka wasu abubuwa masu wahala wanda wani wanda bai san wannan ba in ya zo wata kalma kawai ya zo a littafin za ta makale masa, sai ya ta bincike ta hana shi gane karatu saboda bai san irin wa'annan waƙe-waƙen ba, sai ya ta neman kalma. Kai kuma in ka zo dama fassaran ka sani kawai ma'ana kake nema. In kuma ma'anan ta fito ta mata fito ba kuma akwai inda zaka je ka same ta, shikenan kaga ka fi rabi a karatu. Amma in kalmomin ma ka nemo fassarar su, sannan ka sake nemo ma'ana, sannan me ake nufi da karatu, baka kai ba da sauranka na irin wayannan abubuwa. To shine sabai sai su dinga maimaita wayannan abubuwan, manzo Allah su ma yana dariya, su yi ta alfahari su yi ta kawo waƙoƙi na alfahari, su yi ta kawo waƙoƙi na abubuwa na nuna jaruntaka da na batsan ma duk a karanta. Amma wani abu ake so a gane na hikima, saboda haka sai a ba su su yi ta yi, su yi ta yi. Kaga larabci ya zauna musu kenan, duk abin da aka faɗa cikin littattafan shari'a ba su da matsala. Hadisi na gaba, haddathana Ali ibn Hujr. In mun ce al'amuran jahiliya, jahiliya shine kafin zuwan musulunci, kafin zuwan musulunci. To idan kai wani abu irin na da a baya musulunci ya zo, sai a ce kana yin abubuwa na jahiliya. An amince su jahiliya saboda ba su da ilimi. Shi yasa abin nan Abu Musa al-Ash'ari da ya zo, Abu Dharr, afwan, Abu Dharr al-Ghifari ya aibanta Bilal da cewa shi dan baiwa ne, ya ce yabna sauda, ya kai dan bakar mace, saboda mutumin Ethiopia ne asalinsa, dan haba. A ayyartahu bi ummihi innaka mru'un fika jahiliya. Zaka aibanta shi da mahaifiyarsa, to kai kana da ɗabi'a na jahiliya tare da kai. To kaga ɗabi'ar jahiliya shine cin mutunci da rashin daga kafa da hauka da fasikanci da zalunci, duka ba abin da babu, har alfahari ake ma da zalunci da ha'inci duka. To kaga musulunci ya tsaftace mutane daga wannan. To idan suna yi manzo Allah ya shiru, sannan kuma ya yi murmushi wani lokaci in abin ya burge shi. حدثنا علي بن حجر قال أنبانا شريك عن عبد الملك بن عمير عن أبي سلمة عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أشعر كلمة تكلمت بها العرب كلمة لبيد، على كل شيء ما خلا الله باطل. حديث ne ingantacce, Bukhari da Muslim. Hadisin Ali bin Hujr da Sharik da Abdul Malik bin Umair da Abu Salama daga Abu Huraira daga manzala sama ya ce ash'aru kalmatin, mafi kyawun waƙa ko mafi kyawun kalma, takallamat biha al-arab, wanda Laraba su kai magana da ita, kalmatu Labid, ita ce kalmar Labid bin Rabi'a al-Amiri, shine ala kullu shay'in ma khala Allah batil. Sara ku ji, duk abun da ba Allah ba to batilun, barna ne, ma'ana zai gushe. Wannan kamar maimaici ne ko? Amma wancan cewa ai asdaqu baitin ko, mafi gaskiyan wato baiti. Nan kuma sai ya ce me? Ash'aru kalimatin qalatul arab, wato Laraba masu waƙa kenan. Kullu shay'in ma khalallaha, ma khalallaha, abin da ba Allah. Khala na daga cikin adatul istisna. Idan ka cire ma din kana iya mai da shi harafi, ka ce khalallahi ko khalallaha. Ra'aytu Allah, abin nan, hasha quraishan fa inna Allah faddalahum ala albariyati bil islam wad din. Hasha quraishan kana iya faɗa, ko ka ce hasha quraish. Amma in ka sa ma masdariya to dole khala ya zama fi'ili, sai dai ka ce ma khalallaha, ba za ka ce ma khalallahi ba. Ra'aytu nasa ma hasha quraishan fa inna Allaha faddalahum. So da haka ma hasha quraishan, tunda in dai ka sa ma to dole ne ya zama fi'ili kawai. Hadisi na gaba, حدثنا أحمد بن مني قال حدثنا مروان بن معاوية عن عبد الله بن عبد الرحمن الطائفي عن عمرو بن الشريد عن أبيه قال كنت ردف رسول الله صلى الله عليه وسلم فأنشدته 100 قافية من قول أمية بن أبي الصلت الثقفي، كلما أنشدته بيتا قال للنبي صلى الله عليه وسلم هي، حتى أنشدته 100، يعني 100 بيتا، فقال النبي صلى يعني بيتا، فقال النبي صلى الله عليه وسلم إن كاد ليسلم. حديث ingantacce, hadisi Imam Muslim. Wannan hadisin Ahmad bin Mani da Marwan bin Muawiya, hadisin Abdullahi bin Abdurrahman daga Amr bin Sharid daga babansa kali ya ce kun turid farasul sama, na kasance dan kuturin manzo Allah sallallahu alaihi wato wanda manzo Allah ya goyo a bayan dabba. Yace fa anshattuhu, sai na rera masa mi'ata qafiyati, baiti 100 na rera manzo Allah sama min qawli Umayyah bin Salt bin Abi Salt, daga waƙar Umayyah dan Abi Salt, baiti 100 na rera masa as-Saqafi. Kullama anshattuhu baitan, duk lokacin da na rera masa wani waƙa, qala li annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo sai ya ce mini eh, ma'ana sa ƙara. Kamar mutum yana abu ne ka ce yana yi yana zuba kana kaga kamar ka ce ya ƙara ne kawai, to shine eh yana yi, kaga in kai shuru to sai ya tsaya, amma ka ce sai ya dinga zabura kawai yana ƙara. To haka manzo Allah yake masa, ya ƙara hatta an shattuhu mi'atan, har na rera masa baiti 100, yani baitan. Ya haddace waƙan mutum ɗaya, Umayyah bin Abi Salt al-Thaqafi, waƙansa kawai baiti 100 ya rera masa. To ina ga sauran waƙoƙi kuma na shu'ara'ul jahiliya da sauransu, irin su waƙan Sa'd bin Sabi. Sai ya ce kullama abin nan ina ne faqala nabi sallallahu alaihi wasallam in kada la yuslim, ai Umayyah bin Abi Salt ya kusa musulunta, in kada la yuslim, wallahi ya kusa musulunta, shine ma'ana wannan, ya kusata ya musulunta. Me yasa ya kusata ya musulunta? Bai musulunta ba, ya mutu kafuri, tare da cewa waƙoƙinsa suna ɗauke da wasu ma'anoni na tauhidi. Shi yasa manzo Allah ya ce ya kusa ya musulunta, saboda kamar yadda ɗazu na karanta ma yana cewa lakal hamdu wan ni'ma'u wal fadlu rabbana fala shay'a a'la minka hamdan wa amjada. Dukkan godiya ta tabbata a gare ka, duk yabo naka ne, dukkan ni'imomi daga wurinka, duk wata falala ya Ubangijinmu. Sai ce ko babu wani abu sama da kai a wajen godiya da kuma wato ainihin girma. Kaga wannan baitin akwai me? Akwai tauhidi a ciki, amma kuma bai musulunta ba. Wani da bai take cewa tajril umuru ala hukmi alqada'i wa fi dayil hawadisi mahbubun wa makruh, فربما سرني ما كنت أحذره وربما ساءني ما كنت أرجوه. Yace dukkan al'amura suna gudana akan hukuncin kaddaran Allah. Yace kuma a cikin abubuwan da Allah yake kaddarawa akwai abun da ɗan adam yake so, akwai abun da adam baya so. Yace da yawa abun da bana son ya same ni, kuma in ya same ni sai ya sa ni cikin farin ciki. Ba na son sa, amma in ya faru kuma sai in ji na shiga cikin farin ciki. Da yawa kuma akwai abin da nake tamanin in samu, amma in na samu kuma sai ya ɓata mini rai. Kaga wannan maganganu ne masu kyau. Allah kawai shine ya san wato abu mai kyau da mara kyau a cikin kaddaransa, don sirrin Allah ne subhanahu wataala. To shine manzo sa ake cewa ai wannan ya kusa musulunta, ya kusa musulunta. Hadisi na ƙarshe, haddasana Isma'il ibn Musa al-Fazari wa Ali ibn Hujr wal ma'ana wahidun. Hadisi ne hasan. Hadisi Isma'il ibn Musa da Ali bin Hujr duk ma'anarsa ɗaya, dukkanin suka ce Abdurrahman bin Abi Zina suka gaya masa, ya gaya musu. Shi ko daga Hisham bin Urwa, daga babansa Urwa bin Zubair, daga Aisha radiyallahu anha tace manzo su kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance ya ba'u, yana ajewa li kafa wa manzo sallallahu yana kafa hasami, ya qumu alaihi qa'iman, ya tsaya a kansa yana tsaye, yufa da mala'ika Jibrilu, shine Ruhul Qudus, wato rai mai tsarki, ma yunafihu ne yana karɓa masa fada. Shi yasa Sa'd bin Sabit ya ambace shi, yake ambatan sama da wannan sunan, yana cewa wa Jibrilu aminullahi fina wa ruhul quds laysa lahu kafa'u. Jibrilu shine aminin Allah a cikin mu, amini na wahayi, amincece, kuma shine ruhul qudus. Fi man hajana wa nadribu hina takhtalitu ad-dima'u. Sai ana tawaka saboda a samu ƙwarin wanda ya zo yana yabonka da abun da baka siffa ma'ayibi wa masali. Wannan kuma tambayoyi guda biyu ne. Tambayarsa na farko yana cewa shin du'a'ul ibada sai ka yi ta complete kafin bayarwa?
In kai rabi ma za ka samu. In dai har hadisi ya zo ya faɗi falalan addu'a, to sai ka yi ta gaba ɗayanta. Idan a sura ta uku ka ƙara, a raka ta uku ka ƙara sura ko a raka ta huɗu, ba kabli ba ba, saboda manzo sama yana ƙarawa wani lokaci, yana ƙarawa. Kaga daga sai waye tambayar baki.
Mai tambaya yake cewa, Assalamu alaikum malam.
Na'am. Alaikum assalam.
Shin malam, zan iya yin sallah da alwalar da na yi?
Shine ma'anan kayi wankan kawai. Saboda haka bara ka zo kana wanka kuma a ƙarshe ka zo ka taɓa a tsakiya ko a ƙarshe ka taɓa kawai, ba ƙara maka akan wanka ba. Saboda haka in kai wanka ka za ka iya misali tukan da niyan addu'a shikenan ya zama addu'a kuma kamar wani. Sai wa bismillah. Alif din yana da me? Yana da bawa. To sai ake dangana masa, kamar a ce yaron gidan Ibrahim. To ne bawan manomi. Kaga manzo sai ya canja wanda ya mai da shi Abdullahi. Sai waye? Alaikum assalam. Ko akwai hadisi ko ya inganta, ba ana nufin ka sake yin sallah ba.
A wannan karatu inda manzon Allah ya ce shi ɗan
A kanku in kun mutu kun bari ne a raba gado, namiji ya ninka mace, to har jikoki sun shiga nan. Saboda haka amma jikokinka na ɓangaren ƴaƴanka ne, don bai halatta ka aure jikar ka ta wanda ƴarka ta aura ba. Kaga a wajen haramcin aure ƴarka ce.
Na nafila guda 12 a kowane.
Habiba da ta rawaito hadisi sai ta ce arba'an qabla zuhuri wa raka'ataini ba'daha wa raka'ataini ba'da al-maghribi wa raka'ataini ba'da magriba. An kira sallah kana iya nafila.
Ya je suna yin sai ce ai ya ji labari Mr. A sura da kan wanka.
Eh.
Misali malam, chatting suke yi. Sai ga
In ya ce bai saki matarsa bai saku ba, in kuma ta ce an sake ta, ta je ta kawo shaidu adalai guda biyu. Sannan kuma shi Mr. C ɗin ko
Mijinta ranar girkin ta yana bacci.
Yawa.
Ta yi text ma ɗaya kishiyar da take wani gida.
Sai kuma shi ne.
Don auren da ta yi ta haɗa baki da mijin na biyun, ya ce ba da sanin mijin farko ba, kaga shi wannan.
Gado ne, yaya da ƙani.
Eh.
Iyayen su suka haife su, suka rasu suka bar su.
A'a, yaya da ƙani ne sai iyayensu suka haife su su biyu.
Kawai sai suka rasu suka Suka bar kayan.
To, na'am. Babansu ɗaya ko? Wanda idan sun mutu akwai gado a tsakaninsu, in ɗaya daga cikinsu ya mutu za su raba gado. To sai ‘ya'ya mata. Ɗan uwan akwai mata biyu, namiji ɗaya, haka ne ko? To da aka tashi rabon abin nan, shi wannan yaron ba za a bawa sauran matan ba, saboda isa isabu la yudi unsa ghayrahunna sharhu bintun wa bintu binin wa ummun mushrika wa zawjatun wa jaddatun wa amma mace kuma ba za ta gaji. Akwai, bari ba da wata kissa. Akwai wata kakarmu da haka ta faru da ita. Tana da ainihin goggonta a kan ban san ahlari ko qawaidi ba. Sai bayan na kawai shi namiji ne ke mace, kuma rabon gadon haka yake. Sai ta ce to shi kenan ta yi da yanzu. Ta ajiye tambayar shekaru. To da haka sai an zagaya ne, in ba a samu masu gado ba gaba ɗaya, to sai a dawo kan diyar ɗa ko da ake ce masa raddu. An ce tana abin nan da a ce yatta tana raye wannan gadon ba. Amma duk da haka malamai na baya baya na malikiya suka ce suna ana yin gado da wa'annan. Shine mai askari yake cewa wawar rasa bihi man.